Kanin labarin da muke tafa da su. Gwamnatin Najeriya ta ba da umarnin fitar da kayan abinci daga rumbunan ta don sayar da su cikin rahusa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada goyon bayanta ga 'yan gudun hijirar Sudan. Sannan za a fara sabon zagaye na tattaunawar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a birnin Cairo. To kanin labarin kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Tarzomar da ta ɓarke a wasu yankuna na Najeriya sakamakon hauhawar farashin kayan abinci ta sa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin buɗe rumbunan tsimi na ƙasar domin sayar wa jama'a abinci akan farashi mai sauƙi. Daga Abuja ga ƙarin bayanin da wakilinmu Kabir Yusuf ya aiko mana.
Barkewar zanga-zangar ya tada hankalin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda tun yana ƙasar Faransa ya bada umarnin ɗaukar dukkanin matakan da suka dace domin fitar da talakawan ƙasar daga cikin halin kuncin rayuwar da suke ciki, a cewar ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bada umarni cewa makarban gwamnati su zauna su yi wani abu domin a samu sauƙin al'amari, musamman akan maganan hauhawan farashin kayayyakin abinci da mutane suke ciki a halin yanzu.
Tun farko dai mahukuntan Najeriya sun zargi jam'iyyun adawa da ke ƙasar da shirya wannan zanga-zanga da ta afku a biranen Kano, Minan jihar Niger da kuma jihar Ondo. Mutum da Ibrahim Abdullahi, mataimakin kakakin jam'iyyar adawa ta PDP na ƙasa, shi kuma danganta da rashin iya mulki.
Maimakon gwamnati ta fito yanzu ta bada hankuri, ta fito da sabbin jadawali na yadda za ta sauƙaƙa ma a jama'an Najeriya da wannan masifa na kunci na hauhawan abinci, wai mutane su zo su ce wai komi nasu su sai sun ta'allaka shi da siyasa. Alama ce na ba su san ma menene ainihin haƙƙin jama'a da ya wajaba a kansu ba.
Shi kuma sanin tattalin arzikin ƙasa daga Isa Abdullahi cewa yayi tattalin arziki ba zai ci gaba ba in har talakawa na cikin halin ni'yasu.
Tattalin arziki, ƙaruwar kuɗaɗen shiga wa gwamnati da sauransu, sannan talaka na fama da hukuma. To wannan ya zama shirme, duk alƙalin ma kenan kawai wanda ba su da ma'ana ma a tattalin arziki.
Ko a yayin haɗa wannan rahoto ma dai ana gudanar da wata zanga-zangar a garin Suleja da ke makwabtaka da babban birnin tarayya Abuja. Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To wannan matakin na zuwa ne bayan da babbar kotun tarayya da ke jihar Legas a Najeriya dai ta baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin kwanaki 7 don ƙayyade farashin kayan abinci da na sauran buƙatu. Mai shari'a Ambrose Lewis Alagowa, wanda ke ba da wannan umarni, ya sanya kayan abincin da suka haɗar da madara, fulawa, sukari, gishiri, keken hawa da sauran kayan gyaran ababen hawa a matsayin ababen da gwamnati za ta fi baiwa muhimmanci. Sauran kayan sun haɗar da ashana, baburan hawa, man fetur, iskar gas da kuma man diesel. Babban lauyan Najeriya Femi Falana ne da ya shigar da ƙara gaban kotun. Yana buƙatar ta tilastawa gwamnati ƙayyade farashin ƙarƙashin hukumar kula da farashin kayan abinci ta ƙasar. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar sun ce an samu barkewar cutar karzuwa wadda ke da nasaba da rashin tsafta a wasu ƙauyuka da ke kusa da Maraɗi. Daga can ɗin kuma, wato daga waɗanda cutar ta kama dukansu yawanci almajirai ne. Shamsiya Haruna na ɗauke da rahoto a kai.
Sura Aladai na cikin inda cutar ta fi kamari, kuma Madam Nasiru Safiya ita ce shugabar asibitin yankin, ɗauke da bayanin cutar.
Musabbabin abin da yake kawo cuta ta ƙazuwa, rashin tsabta, zamta. Ta ɓulla ga jikin mutum ana gane tun da yaran ƙuraje suna hara hito ma mutum. A gaɓoɓi ne sukan hito tsakanin yatsotsi da inda duk gaba take, kuma ƙaiƙai gare su. Suna susa, kuma ƙurajen na ruwa suke. In suka kwashe ruwan nan, ɗaya ruwan ɗaya taɓa ɗaya ya hito ma wani guri.
Almajiran Malam Lawali kusan 20 ne suka kamu da wannan cuta ta ƙazuwa, kuma ya mana ƙarin haske a kai.
Ɗaliban nan suna da yawa ma wanda suka same ta. Wani lokaci muna kai su likita, ana yi musu allurai da ƙwayoyin magani. Wani lokaci kuma abin yana hin ƙarhin mu, muna tura su gida wajen uwayensu.
Mun kuma ji ta bakin wasu almajirai da 'yan gari manya da suka kamu da wannan cuta.
Lalle lokacin da ta kama ni, gaskiya ina ji yanayin jikina yana ɗaukar ƙaiƙayi haka sosai. Ƙuraje sun mutu min nan ga gwiwa, maganan masu mutu, sai aka ce rinka wanka.
Wallahi gaskiya da mu da ɗiya da mun kamu a haɗa mu uwaye, wallahi ba mu taɓa yin ta ba gaskiya. Babba in ya daure, yara ba su kwana, wallahi su yi ta koke-koke.
Yanzu haka an shiga wayar da kan al'umma akan muhimmancin tsaftar jiki da muhalli. Da Shamsiyya Haruna, Lagos, RFI.
To ƙasashen Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar sun yi watsi da dokar ƙungiyar ECOWAS da ta tanadi ba da wa'adin shekara guda kafin ficewa daga cikinta. Wannan na zuwa ne kwanaki 10 bayan da suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar sakamakon matsalolin da suka taso sanadin juyin mulkin da sojoji suka yi. Ƙungiyar ta ECOWAS ce dai ta yi wa ƙasashen wani abu mai kamar tuni a game da sadarar doka ta 91 da ke bayani kan dole ƙasa ta bada sanarwar ficewa daga ƙungiyar shekara guda kafin ɗaukar mataki, ba wai ficewa kai tsaye ba. Ƙungiyar ta cikin mabambantan bayanan da suka yi kan wannan jawabi na ECOWAS sun ce a yanzu ba sa cikin ƙungiyar ECOWAS, don haka duk wata doka da take cikinta ba abu ne da ya shafi su ba. Shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya Filippo Grandi ya ziyarci dubban 'yan gudun hijira da ke Sudan, waɗanda yaƙin ƙasar ya tilasta wa rabuwa da muhallansu. Yaƙin ya jefa miliyoyin iyalai cikin tashin hankali, fatara, yunwa da kuma cututtuka da ya ɗaiɗaita ƙasar, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Yayin ganawa da iyalan, Mr. Grandi ya jaddada musu cewa Majalisar Ɗinkin Duniya na tare da su, kuma ba za ta ci gaba da yin duk wato za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa wajen kula da su har zuwa lokacin da yaƙin zai ƙare su koma ga muhallansu na asali. Yaƙin da aka kwashe sama da shekaru 10 ana tafkawa ya raba mutane fiye da miliyan 8 da muhallansu. Rikici tsakanin ƙungiyar ta'addanci ta M23 da dakarun gwamnati a arewacin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na ƙara ƙamari bayan kisan fararen hula shida yayin da wasu da dama suka jikata. Bayanai sun ce sojojin na barin wuta tsakaninsu da M23 a ƙauyen Masisi, lamarin da ya tilasta wa mutane tserewa domin tsira da rayukansu. Mazauna garin da ke da nisan kilomita 20 zuwa birni mafi girma a arewacin ƙasar, wato Goma, sun ce an shafe tsawon ranar jiya ana tafka rikici tsakanin sojoji da M23. Yanzu dai mutane na samun mafaka ne a ƙauyukan da ke kusa da garin na Masisi cikin fargaba. Jami'an gwamnatin Masar sun bayyana cewa a Alhamis ɗinnan ne ake sa ran fara gudanar da sabon zaman tattaunawar sulhu da zai kawo kwanciyar hankali a yankin Zirin Gaza. Abdulkadir Haladu Kiyawa na da cigaban rahoton.
Zaman sulhun da ƙasashen Qatar da Masar ke jagoranta zai kuma mayar da hankali game da musayar fursunoni tsakanin Falasɗinu da Isra'ila. Ƙasar Masar ta buƙaci dukkan ƙasashen da ke da ruwa da tsaki kan su yi duk mai yiwuwa don ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a tsakanin ɓangarorin da ke yi wa juna kallon hadarin kaji. Wata majiya daga mayaƙan Hamas ta tabbatarwa da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa ta amince da yunkurin cimma yarjejeniyar tsagaita wutar tsakaninta da Isra'ila. Ko da a makon da ya gabata Hamas ɗin ta ce ana ci gaba da tattaunawa kan batun tsagaita wuta har tsawon mako 6 da musayar fursunoni da kuma ƙara adadin kayan agaji zuwa Gaza. Sai dai da yammacin jiya Laraba ne ƙungiyar Hamas ta kira wani taron manema labarai a Beirut. Yayin taron kuma kakakin ƙungiyar Osama Hamdan ya yi kira ga dukkan dakarun Falasɗinawa kan su ci gaba da gwabza yaƙi.
Masu gabatar da kara a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya na buƙatar kotun ta fara hukunta laifukan gurɓata muhalli. Babban mai gabatar da kara na kotun Karim Khan ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP cewa yadda ƙasashe ke ganganci wajen amfani da sinadarai masu guba da ke gurɓata muhalli ba tare da la'akari da irin illar da yake da shi ga lafiya ba, abu ne da ya kamata kotun ta yi duba a kai. Karim ya ce abin da suke buƙata yanzu haka shine kotun ta riƙa kama waɗannan ƙasashe da laifin ganganci da kuma aikata laifin cin zarafin bil'adama. Manyan batutuwan da ake buƙatar kotun ta mayar da hankali a kansu sun haɗar da amfani da sinadari ba bisa ka'ida ba, gurɓata iska ko kuma makamin da ka iya haddasa cututtuka da sauransu. Haka kuma Karim Khan ya ce sun gabatar wa kotun buƙatar ta duba yiwuwar fara hukunta laifukan fyaɗe da kuma safarar ƙananan yara. Harin makami mai linzami daga Amurka ya halaka manyan kwamandojin Hezbollah a birnin Bagadaza, kamar yadda fadar Washington ta tabbatar. Harin dai na zaman ramuwar gayya kan harin da sojojin mayaƙan Hezbollah din suka kai wa sansanin sojin Amurka. To Najeriya ta doke ƙasar Afirka ta Kudu a wasan kusa da na ƙarshe na cin kofin Afirka da ke gudana a ƙasar Cote d'Ivoire yanzu haka, kamar yadda kuka ji. Ƙungiyar Super Eagles ta doke takwarata ta Bafana Bafana da ci 4-2 a bugun daga kai sai mai tsaron gida, bayan an tashi karawar kunnen doki 1-1. Wannan nasara ta baiwa Najeriya damar zuwa wasan ƙarshe. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da tsohon sakatare janar na hukumar ƙwallon ƙafar Najeriya Dr. Tijjani Yusuf dangane da wannan nasara, kuma ga yadda zantawar tasu ta gudana.
So, Dr. Tijjani Yusuf, tsohon sakatare jan na hukumar ƙwallon kafar Najeriya. Da farko, ya ka kalli wannan nasara ta Najeriya a gasar AFCON?
To, sai dai mu gode ma Allah mun yi nasara. Don mun yi Allah ya ba mu sa'a muka yi nasara kan South Africa. Amma kaga duk wasannin da muka yi sa'a ne muka yi. Ba wai ba mu da 'yan wasan ba ne, muna da 'yan wasan. Amma a ce inda wasan ta mola teamwork ne, sai an haɗa kai a yi abin nan. Amma don 'yan wasa muna da wasa, amma gaskiya har yanzu ba su wasa kamar ƙungiya ɗaya wanda suka san juna.
Dakta, kamar baka gamsu ba kenan da yadda suka yi wasan nasu.
Sai ban gamsu sosai ba, tunda muna da manyan 'yan wasa fa duk cikin teams ɗin nan babu inda suke da 'yan wasa kamar Najeriya. Amma tunda ka san irin wasan ball, football, su basketball, su hockey, duk team game ne. Dole wannan ya san wannan. Muna su star wanda ake cewa stars wanda suna wasa ko ina a duniya. Amma gaskiya har yanzu in ka dubi team ɗinmu na yanzu da na da irin na 1994 World Cup ko Golden Eaglet ɗinmu, kaga fatan ɗinsu daban ne. Har yanzu yadda na ce ba mu da team, muna da 'yan wasa ne ɗaya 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 ɗaya. In kana da team, in wannan ya yi haka sun san abin nan, to ba lokaci balle a tara su su yi wasa. Kuma na biyu, rashin sa 'yan wasa na gida wanda suna nan suna da azzama, suna son su ma su nuna cewa sun iya wasa. Kaga su ba su jin tsoron su sa kafa su 'yan gida, tunda su ma suna son su tallata kansu ne a duniya don a san su. Don yanzu akwai masu neman 'yan wasa duk sun cike Cote d'Ivoire suna neman 'yan wasa sabbi da za su saya.
To, dakta, lura da cewa ka taka gagarumar rawa wajen ci gaban ƙwallon Najeriya. Wannan nasara kan Afirka ta Kudu, menene tasirinta?
Wai tana da tasiri, kaga tun da muka fara wasa da ina jin wannan shine na ko na biyar da muke samun nasara a kansu, so ɗaya suka taɓa samun nasara a kanmu. So ya nuna su ne mata, mu ne mazan.
To, dakta, lura da cewa yanzu Najeriya za ta buga wasan ƙarshe a ƙarshen makon nan. Wani irin gyara kake so ka ga an yi domin ganin 'yan wasan sun taka rawa fiye da wanda suka yi yau?
Haji Bashir, ai is late yanzu. Wannan mai koyar da shi ne za su yi, yadda na ce is late wani gyaran da za a yi. Dole ya ci gaba haka. In ka lura, muna da 'yan wasa fa wanda wajen ƙwallon club club ɗinsu suna cin wasanni, amma kaga har muka zo za mu buga final yanzu, za ka ga goal ɗin da muka ci ba masu yawa ba ne. Sai dai wannan ma da muka ci kan penalty muka ci guda huɗu ko muka barar da ɗaya. Amma duk sauran sai daga ɗaya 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 ɗaya. Rashin sanin juna ne, kamar tsakiya ɗin nan midfield attackers wanda za su dinga ba Osimhen ƙwallo ko ba su saba da juna ba ne yasa.
To, a ƙarshe, dakta, wane fata kake da shi dangane da wasan ƙarshe da Najeriya za ta yi?
Fatan alheri nake musu, Allah ya sa Allah ya ba Najeriya nasara, tunda ƙasar mu ce muna mata fatan nasara, Allah ya ba mu dan ya zama na huɗu kenan da za mu ci AFCON, dama mun ci.
To, tattaunawar Dr. Tijjani Yusuf kenan da kuma Bashir Ibrahim Idris dangane da nasarar Najeriya akan Afirka ta Kudu.